Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 19 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Afrilun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wacce yau sama da watanni 20 take ci gaba da fuskantar ƙalubale ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon yawo da hankalin al'umma ta hanyar yi musu ɓadda idon 'yan kallo, ana kawo musu nesa kusa tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda su ba abin da ya sha musu kai sai magana irin ta 'yan don dai kawai neman a halalta karan aikin da suka aiwatar a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, inda suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da mai ɗakin shi Musa Tchangari, minista Hamma Adamu Sule, Alasan Intinikar da sauran 'yan gwagwarmaya da ake garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili. Yau da gobe sai lillahi. Babu irin tuggu da makircin da ba a ƙulla ba, ƙarewa da ƙaraudai. Yanzu sai ta tabbata an yi abin da ake ce ma komin tsawon dare gari zai waye. Hujjojin da aka yi amfani da su, tsaro ne ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, ta'addanci na ci gaba da mamaya yana ƙarawa, ana cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Yau tsawon watanni 20 babu irin daren da jemage bai gani ba. Sata hawar da hankali gami da tunani ba su yi zato balantana tsammani ɗan adam za a iya aikata ta, to an aikata ta cikin wagga ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa. Duk da cewar da aka yi jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ce aka yi ma juyin mulki, amma abin da ke gaban mamaki, mayya-mayya gasum gasum waɗanda aka yi ta nunin su da 'yan yatsa tsakanin ƙarya da gaskiya, ana zargin su da cewa suna da hannuwa dumu-dumu wajen aikata wasu miyagun al'amuran mai da ƙasa baya. Cani yana nan yana damawa da su ka'in da na'in. Wasu daga cikin 'yan kasuwa da 'yan kwangila da aka ce suna da hannuwa dumu-dumu wajen yin almandahana cikin ƙasar mu ta Nijar, har ila yau su ma suna nan suna ci gaba da cin karensu ba babbaka, ba abin da duk ya sake. Tsaron da aka ce ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, sai aka yi abin ga da ake ce ma yanzu abin yake ciwo ya ga dare, saboda a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin demokaradiyya ta zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, babu ko santimeta guda ɗaya cikin ƙasar mu ta Nijar da 'yan ta'adda ke mamaye da shi. Amma wani abin mamaki, Cani da kanshi ya hito talabijin ya yi zamne aka haska mai kyamara, ya baje kolin shi irin yadda ya kamata, ya kwatanta ma mutane cewa shi ya ma san inda 'yan ta'addan suke cikin Park W, har ma labarin wata cibiya ya bayar inda ya gaya adadin 'yan ta'addan da ake ba su horo da yawansu ya kai 400 cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan kuma bugu da ƙari, wasu hare-hare irin na renin wayo da ake kawowa cikin ƙasar mu ta Nijar ana ta ƙara maimaita su cikin jihar Tawa, musamman ma a gundumar Kwanne, tsakanin Muntseka da wani ƙauye da ake kira da suna Kulki, sakamakon hare-haren ta'addancin da ake kawowa ta hanyar kwashe bututun da ke fitar da ɗanyen mai da ake kira da suna Pipeline. Ko a shekaran jiya an ga karan aikin da ya kwaru, duk da cewa ranar Lahadin da ta gabata, Allah saka ma jami'an tsaro FDS mu masu albarka, sun yi ƙoƙari, sun yi aiki abin yabo, saboda wasu daga cikin miyagun ɗiyan da suka saba zauwa suna kwashe shi wannan bututu, Allah ya ba jami'an tsaro FDS mu galaba a kansu, inda suka kashe guda tara tatak tatak da suka zo su aikata wannan karan aiki. To amma duk da haka, abin bakin ciki gami da takaici, sai da wasu daga cikinsu suka sake dawowa kuma suka sake kwashe bututun mai, inda ke sa mutane na ci gaba da aza ayar tambaya, wai menene gaskiyar abin da ke nan yana faruwa A game da wannan bututun fitar da ɗanyen mai da ake kira da suna Pipeline, kowa ya jiya ya shaida irin zarge-zarge da ƙazafe-ƙazafe da sherace-sheracen da aka yi ta yi ana ƙarawa. Cani da kanshi hito ya baje kolin shi na farko lokacin da ya gata na zomo da kura, sannan kuma ya sake komowa inda ya gata na tafarnuwa da albasa da tattasai da kuma wake, saboda ya hito ga hili ƙarara ya kwatanta cewa duk har-haren ɓatancin da ake yi cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar kwashe bututun man, shi yana da labari daga makwabciya tarayyar Najeriya ne ake zauwa ana aikata wannan karan aiki. Kai har ma Cani ya yi nisa cikin zancen shi ta hanyar zana wasu wurare da ke cikin ƙauyukan jihar Sokoto. Nan ne ake na ana gina wasu sansanoni na girke dakarun ƙasar Faransa, abin da ya ba da dama ga 'yan sabo da yi waɗanda suka wuce makaɗi da rawa. Kowa ya gani ya shaida irin sharhin da suka yi ta hitawa, suna zana garuruwa suna ƙarawa. Suka ce ai hadda ma hanya autoroute ake nan ana yi domin a ji daɗin jibge kayan aiki na dakarun ƙasar Faransa. Suka ce Rhissa Ag Boula shi ma ya kafa sansani wajen Lac Tchad, tafkin Chadi. Kai dai zance babu irin wadda ba a shi aka gani ba tsawon watanni 20 cikin ƙasar mu ta Nijar. Ta yi ta ƙare, me aka gani ya faru jiya sakamakon ziyara aiki da ministan harkokin wajen ƙasar tarayyar Najeriya, uwa mai ba da mama a nahiyar Afirka, ya kai cikin ƙasar mu ta Nijar, cewa da ambasada Yusuf Maitama Tuggar. Abin da ya ɗauki hankalin al'umma shine jawabin bayan taro da ministocin biyu suka yi a gaban manema labarai, inda ya Abubakar Sangare ya hito ya kwaɗi da babban murya cewa Najeriya da Nijar duk ɗaya suke, tawaye ne su, har ya bugi ƙirjin cewa duk wanda ya ci ya iya shiga tsakanin Nijar da Najeriya, kowane ne, ƙarya shi ta sha ƙarya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, lokaci yana ta yanke hukumci. Magana irin ta fi sabilillahi, wane ne abbai shi Cani da ya hito ga hili ƙarara kalamai na ɓatanci na duniya waɗanne iri a Cani bai gai ba akan mai girma mai daraja zaɓaɓɓen shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Ahmad Bola Tinubu da kuma sauran mayya-mayyan jami'ai na makwabciya ƙasar tarayyar Najeriya, zargi, ƙazafi da dai sauransu. To alhamdulillahi, tunda ya Abubakar Sangare ya hito ya ƙaryata dukkan maganganu da zarge-zarge da ƙazafe-ƙazafen da aka yi zuwa ga makwabciya tarayyar Najeriya, sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Daman mu mun daɗe da muke cewa in an ciza a busa, a tahi sanne-sanne a hankali, ragowa tana da daɗi. Kuma babban abin farin ciki, abin annashuwa a game da abin da ya faru jiya shine gwada wadda makwabciya tarayyar Najeriya ta yi cewa lalle babbar ƙasa ce kuma uwa ce ita mai ba da mama, saboda ita ce ta gwada ma Cani yadda ake yin pardonner et oublier, a yahe a mance a mai da komi ba komi ba, saboda ta gwada cewa da talakawan Najeriya da na jamhuriyar Nijar duk ɗiyanta ne. Ragowar da ta yi ta yi saboda kyautata rayuwar talaka bawan Allah. Kowa ya gani watannin baya da aka shiga halin tsaka mai wuya sakamakon ƙarancin man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar. Irin ɗaruruwan motocin jigilar mai da suka yi ta safa da marwa tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Abinci kwanan yau da gobe na shiga cikin ƙasar mu ta Nijar. To kuma sai jiya muka ji wani abin alheri na cewa su waɗannan kasuwanni na kan iyaka za a buɗe su, a ba su damar su ci gaba da ci. Sannan kuma muhimmin abu shine ɗaukar matakan tsaro tsakanin ƙasar Najeriya da jamhuriyar Nijar domin a shi daɗin murƙushe ta'addanci. Kasancewar hannu da yawa shine maganin ƙazamar miya. Abubuwan alheri da yawa muka ji ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya ambata na cewa Najeriya za ta ci gaba da aiwatar da su cikin ƙasar mu ta Nijar, layin dogo, wanga projet na gazoduc, wagga hanya ta Transsaharienne da dai sauransu. Maraba da ayyukan alheri daga makwabciya tarayyar Najeriya da ke riƙe da ragamar jagorancin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka da ake kira da suna CEDEAO. Saɓanin Miyagun al'amura da ake shigo da su cikin ƙasar mu ta Nijar daga ƙasashen AES, cewa da Burkina Faso da Mali, tuwo sunan shi tuwo, in ya kwana zazahe aka ce mai. Yanzu abin da muke kwata shine buɗe iyakarmu da makwabciya ƙasar Benin domin a ba ƙasar mu dama ta ƙara linkwasawa. Wuri guda Cani ya ɓata rashi da tsalle kasa ganawa irin ta keke da keke da manzo na musamman ɗan aiken shugaban makwabciya tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Saboda haka Cani, daman ba yau ba muka gaya maka, dan gobe ake wankan dare. Allah ya ba mu sa'a da rabo kuma taimake mu, ya ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata cikin ƙasashen namu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.